Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To ga amsar tambayar ta biyu, wato inda kake cewa Allah ya ce shi ne gaskiya. To shikenan, to yanzu na ce biyu a tara da biyu huɗu ne. Shin ni Zakir na yi gaskiya ko ban yi ba? Na ce biyu a tara da biyu huɗu ne, na yi gaskiya ko kuma ban yi gaskiya ba? A kai gaskiya man. To na zama Allah. A kai daidai, na ce na zama Allah. O'o, to ina amfani da abin da ka yanko ne, inda ka yanko wato shine. Wato a Gospel of John Sura na 14 wato aya na 6 ya ce ni ne hanyar kuma hanyar gaskiya da kuma rayuwa. Ya ce ba mai samun tsira wato sai wanda ya biyo ta gurina. To ka san sanadin da yasa ya faɗi hakan? Don ka ce wato kai malami ne wato mai karantar Bible. A'a, na ce maka wato ni ɗalibi ne. Ɗalibi a Bible? Eh ƙwarai kuwa. Ka ce kai malami ne. To ai akwai bambanci. A ƙwarai ni malami ne. A malami? Ƙwarai malami wato na Bible. A'a, malami dai na koyar da ɗalibai wato. Wato amma kuma duk da haka ni ɗalibi ne wato a karantar Bible. To kenan kai baka karantar da Bible? A'a, ina karantarwa man. Kana koyar da Bible kuma kai ɗalibi ne, ka haɗa duka je kenan kake yi. To ka san dalili ko yanayin da yasa Jesus ya faɗi hakan? Na ce ka san sanadin da yasa ya faɗi hakan domin ko kai ka yanko. Gospel of John Sura na 14 aya na 6 daga ƙwaƙwalwa nake gaya maka. To shine na ce maka, shin ka san dalilin da ya faɗi hakan? Ina sani. To me dalilin faɗi hakan? A shin so kake ne wato in sake maimaitawa wato abin da ya faɗa wannan gurin ko kuma? A'a, wato na ce maka yanayin da yasa ya faɗi hakan. In kana so ka buɗe Bible ɗin ka yi bayani, ni zan gaya maka wato daga ƙwaƙwalwa na zan gaya maka. Ka buɗe ka duba. A ka taimaka min ko ka faɗa. Ka ɗauka kai ne malamin, ni ne ɗalibin. Wasu lokutan ɗalibai sukan taimaka wa malaman. To in kana so ka san dalilinsa na faɗan hakan sai ka koma aya na 1, wato a Gospel of John aya na 1. Gospel of John Sura na 14 wato aya na 1, Jesus yana cewa idan kuna cikin matsala ko damuwa, in kun yarda da Allah to kar ku damu kuma ku yarda da ni. To ka ji aya na 1 kenan. A gaba ce wato a gidan mahaifina akwai wato benunuka tsaununuka wato da dama. Ya ce ba duk na sa akwai ba da ba zan gaya muku ba. To sai ayan gaba kuma ya ce ni zan yi gaba in riga ku zuwa domin in gyara muku gurinku. Domin tafiya na shi yake nuna lokaci ya kusa. To bari in bayanin aya na gaba. Ya ce kun san kuma inda zan tafi. To sai Thomas ya ce ka san Thomas? Ka san Thomas? A ƙwarai na san shi. To sai Thomas ya ce a aya na 5, ban san inda za ka je ba, amma to ka nuna mun hanya. To sai Jesus Christ da aminci ya ce masa wato aya na 6 Gospel of John Sura na 14 ya ce masa ni ne hanya kuma ni ne haske kuma ni ne gaskiya. Ba wanda zai zo gurin mahaifina sai ya biyo ta gurina. To kuma shine shari'a a kowane zamani. Kowane annabi a lokacinsa babu wani wanda zai iya zuwa wato ya samu tsira a gurin Ubangiji sai ya bi ta gurin wannan annabi. A lokacin Annabi Musa shine kawai wanda zaka bi ta gurinsa wato ka samu tsira. Ba mai samun tsira sai ya bi ta gurin Annabi Musa wato a lokacinsa. Dole kowa yadda shine hanya kawai zuwa gurin Allah. To shi ma Jesus a lokacinsa babu wani wanda zai zuwa ya samu tsira a gurin Allah sai ya bi ta gurinsa. To haka a lokacin Annabi Muhammadu shine hanya, gaskiya, haske da kuma rayuwa. Kuma babu wanda zai samu tsira wato a gurin Allah sai ya bi wato ta koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma yake a kowane lokaci, kowane annabin Allah shine kawai hanyar ƙwarai. To ta ina ne ya ce wato shi Allah ne a bauta masa? To menene matsalan kuma a nan? To sai an sanka kuma ta gaba. To ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.